Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa shiri ne da mukan gayyato matasa don tattaunawa da su a kan al'amuran da ya shafe su. A yau ma shirin na karɓan wani baƙuncin wani matashi ɗan gwagwarmaya a rayuwa kuma ɗalibi, sauran abubuwa dai da sai da shi zai faɗa da bakinsa. Ina farin cikin gabatar muku da Abbas. Abbas, kai sallama da masu kallon mu.
Masu kallon mu, sunana Abbas Adam Abbas, ɗalibi a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, kuma matashi mai burin kare haƙƙin matasa.
To, Abbas, ka ce mai burin kare haƙƙin matasa. Haƙƙin matasa wani irin haƙƙi ne da su?
Eh, idan aka ce matashi, za mu ce mutum ne wanda za a ce yanzu ne ganiyar lokacin tashinsa ko kuma fuskantar rayuwa.
Rayuwa.
To kaga kuma a lokacin da wani zai fara fuskantar rayuwa, idan ya zama a cewa ba shi da wayewa akan sanin mecece rayuwa, a matsayinka na matashi ya za a yi ka tashi ka yi gwagwarmaya? To kaga dole mu ce za mu tashi mu wayar da matasa yadda za su tashi su yi mu'amala, su gogayya a matsayinsu na matasa, su fuskanci yauwa yanzu fa lokacin su ne, duniyar da su take a matsayinsu na matasa. Tunda kullum ana cewa matashi, an ce matasa su ne leaders of tomorrow, su ne shugabannin gobe.
Ne shugabannin gobe.
To ya za mu fuskanci cewa tabbas mu ne shugabannin goben, kuma mu tabbatar da haka a matsayin mu na matasa? Shi yasa muka ce muna ƙoƙarin ganin matashi ya fuskanci waye shi.
To, ka ce ya fuskanci waye shi a fanni na ya je makaranta ko a'a ya a kan me dai? Yi mun bayani a kan me?
Eh to, haka ne gaskiya, ba sai fannin makaranta kaɗai ba. Saboda akwai fannoni da yawa na rayuwa idan aka ce yanzu kai matashi ne, ya kamata a ce ka samu kanka a cikinsu.
Gaskiya ne.
Makaranta za mu ce ɗaya daga cikin abu ne mai muhimmanci, abin da ya kamata a ce matashi yana da shi ne ilimi. Kasancewar na boko da na addinin da yake a wannan zamanin, kasancewa duk wata goya da za ka yi ko wata mu'amala ta rayuwa sai kana da ilimi son samu.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma akwai gurare da dama wajejen sana'a, kare kanka daga wasu muyagun laifuka irin na zamani, kare kanka daga faɗawa halaka ko wani abu a matsayinka na matashi, ya kamata a ce duk ka fuskanci waɗannan. Yanzu for example mu ce maka har ƙalubalen da muke samu na wasu miyagun laifuka da suke ta afkuwa. Idan ka je ka duba ga matasa ake amfani da su wajen wannan sabgar.
Gaskiya ne.
To me yake kawo ga wani sa'in rashin sanin waye kai, me ya kamata ma a ce ka ribatu rayuwarka a lokacin da kake a matashi.
Waye kai?
Me ya kama a lokacin, me yake da amfani a tattare da kai. Kullum ana cewa mu ne matasan da muke gogayya ko gwagwarmaya, amma mu a karan kanmu mun kasa fitowa mu fuskanci eh tabbas fa mu ne fa. Mu ne yanzu ya kamata a ce ka tashi a matsayinka na matashi. Ka tashi ka nemi ilimi, ka samu sana'ar yi. Ba dole sai ka yi depending wai don ka yi karatu ka yi depending da aikin gwamnati ko wani abu. Akwai different field of life da idan ka samu kanka a ciki ko different abubuwa da idan ka je kai involving kanka, za ka rufe mutuncinka, za ka taimaka wani, za ka rufa wa wani ma asirinsa a matsayinka na matashi. To kaga ilimin zai kasance maka fitila a rayuwarka, duk da shi ne matuƙar mafi amfani.
Na haska ma ba?
Sana'a, ba lallai ba kowa ne yake samu ya ilimi ba a matsayinsa na matashi, amma to in kana matashi ka riƙe sana'a ka, at least za ka kasance busy. Ba za ka samu lokacin ma da za ka ce wai ka samu kanka irin wannan mugayen ayyuka ba ko laifuka.
Za ka yi wani.
To kaga dole mu ce matashi ya kamata a ce cikin abubuwan ya samu sana'a yi, ilimi da kuma ma'amala ta rayuwar ma, ya za a yi ka shiga can ka fita ka tashi ka fita kuma ka zauna da mutane lafiya.
Gaskiya ne.
Tunda kai yanzu kake fuskantar rayuwar zamantakewar ka da manya, yanzu za ka fuskanci ya za a yi ka zauna da su kuma kai ma gobe har ka zama babban da wasu matasan za su zauna da kai.
To, Abbas, ka yi maganan wannan hanyoyin da to wane hanyoyi kuke bi don isar da wannan muradi naku? Ƙungiya ce da ku ko a'a kai a karan kanka kake zaune kake wannan kiraye-kirayen? Ta wane hanya kake bi don ganin kun isar da wannan saƙo?
Eh, to akwai ƙungiyoyi da dama gaskiya da zan ce na tsinci kaina ciki kuma na yi amfani da wannan manufofi namu ba ɗaya ba biyu ba. Amma gaskiya ni a nawa kiran da nake yi, dole fa mu matasa, iyaye da society za mu tashi, al'umma gaba ɗaya za mu tashi mu yi tsayin daka 100% mu tabbatar da cewa rayuwar mu ta matasa ta inganta.
Al'umma kenan.
Amma fa gwamnati ma sai ta taimaka. To ba mu ce gwamnati ba ta ƙoƙari ba, gwamnati tana ƙoƙari. Idan ka duba harkar sana'o'in yi, ba mu ce matasa ba mu da sana'a ba. Alhamdulillah, daidai gwargwado gaskiya yanzu lokacin za mu ce matasa suna wayewa akan neman ilimi da sana'a. Amma gwamnati ya kamata a ce ta tashi tsaye tsayin daka a tallafawa matasa a ɓangaren sana'o'i da ilimi. To za mu ce gaskiya 100% gwamnati tana ƙoƙari, muna godiya. Amma idan ka duba fa yanzu kamar a ce industries, kamfanoni masu zaman kansu. Misali ma in kawo maka daga kan ma matakin ɗalibai wanda matasa masu ilimi. Idan ka duba ka ga a jami'a a duk shekara.
In ka ce ilimi, wanda ya gama sakandare ko kuma wanda ya gama NCE ko kuma wanda ya gama digiri?
Ilimi, idan na ce ilimi duka nake nufi jami'a.
Tun daga sakandare har zuwa sama.
Matakin sakandare akwai wanda ya gama ya samu ya ci gaba, wani bai ci gaba ba. Amma dukansu matasa ne. Wasu kuma suna da ruwa da ina da sakandare sai na yi aikin gwamnati, ina da digiri sai na yi aikin gwamnati, ina da NCE sai na yi aikin gwamnati. Yanzu inda a ce gwamnati za ta tallafa wajen kamfanonin da wasu suke a rarrafe. Yanzu in ka je Sharaɗa Industries, akwai industries da suke a rufe. Idan ka je nan 'Yan Kaba yake ko gaban 'Yan Kaba ne kamfanin industries, inda gwamnati za ta tallafa.
Eh, Challawa kenan ko ba Challawa ba, wannan kenan Jogana.
Jogana, eh, inda gwamnati za ta tallafa wajen ba su wani kuɗaɗe da za su taimaka kamfanonin su taso.
Eh.
A ce matasan mu su samu ayyukan yi, an rufe wata matsala ta matasa, at least an rage. Saboda matasan nan fa rashin ayyukan yin nan shi yake sa ga yawanci mun tsinci kanmu a cikin wannan shaye-shaye ko wasu miyagun laifuka. Shaye-shaye ko miyagun laifuka. Amma inda za a ce akwai sana'a, matashi zai kasance busy, ba shi da lokaci. Daga can in yi can, in na dawo gida dole kana, to kaga at least wannan zai sa ka zamana cewa kana ma fuskantar abubuwan da suke rayuwarka. Kana fuskantar ya za a yi future ɗinka, ya za a yi rayuwarka a gaba ta yi kyau, ka inganta rayuwarka a matsayinka na matashi. To shi yasa muke tallafa, muke so muna ganin muna kira ga gwamnati da ita ma ta tallafa. Matasa mu kanmu mu jajirce mu taimaka wa rayuwarmu, mu gina rayuwarmu da ta ƴan uwanmu, iyaye su tashi tsaye. A ga dai an cimma buri da manufa ɗaya.
Abbas, kana ta magana akan gwamnati, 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 gwamnati ta shigo. Me yasa sai lallai gwamnati, tunda gwamnati tun a baya ta kasa yi, ta kasa ta buɗe masana'antun nan? Ta ji maybe hankalinta bai kai ba kuma tana sane ita akwai abin da ta sa a gaba. Me yasa ba ku kiraye kiraye da masu kuɗi na wannan ko kuma wani abu? Amma kan ka ban amsa, za mu je wajen takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ta.
Masu kallon mu, muna kallon shiri ne tare da Abbas Adam Abbas da muke tattaunawa da shi. Kun ji irin bayani da yake yi akan kan gwagwarmaya da suke yi na ganin matasa sun shiga sun an ɗora su akan turba na gaskiya, ko karatu suke ko sana'a suke ko sai matasa dai san su waye su a rayuwa a fannoni daban-daban. Za mu tafi wurin takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake sakawa a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. Abbas, kafin mu tafi na ma tambaya akan me yasa kuka fi mai da hankali lalle lalle sai gwamnati ta shigo ta ba ku ta tallafa wajen buɗe kamfanonuwa don matasa su samu ayyukan yi. Me yasa ba ku kiraye kiraye da wasu masu kuɗi na cikin al'umma don ganin sun tallafa? Me yasa hankalinku ne bai kai nan ba ko kuma ya abin yake?
Eh, gaskiya kamar yadda kai magana, gaɓa ce dai ban ƙara so ba ta magana akan 'yan kasuwanni ko kansu masu zaman kansu.
Mm. To. Mm.
Duk da dai gaskiya su ma za mu ce suna 100% suna ƙoƙari iya gwargwado, amma dole fa sai an tashi an ƙara.
Gaskiya ne.
Instead of mu ce gwamnati ita kaɗai, tabbas maganar ka 'yan kasuwa masu zaman kansu suna da muhimmiyar rawa da za su taka wajen ganin su ma rayuwar matasa ta inganta a society, a cikin al'umma.
Mm. Na'am. Mm.
Yanzu misali a ce Kano za mu ce ta center of commerce ko cibiyar kasuwanci.
Cibiyar kasuwanci. Mm.
To muna alfahari da Kano, kaga za mu ce muna da manyan 'yan kasuwanni wanda a duniya ma sun shahara, a Najeriya ma ko Afirka muna da ɗaya daga cikin manyan da ake wa kira da kasuwanci.
Ai ko ɗan Afirka ma an ce ɗan Najeriya ne.
Ɗan ma Kano ne.
Ko ɗan Kano ne ma gaba ɗaya ko?
To ka gani ɗan Kano ne.
To.
To ko a society a ce inda za a ke tallafawa matasa, kai mai kuɗi ne ka ɗibi matasa 10 a layinku, a je a koyar da su wani ɗan skill, wato wata 'yar sana'a, a ɗan koyar da su wata 'yar sana'a da za su riƙe kansu, a ba su jari.
Mm.
Kaga a nan ka tallafa wajen ci gaban rayuwar matasa.
Mm.
Wani ka koyar da shi maybe a ƙarƙashin shi ma wasu nawa za su koya. Ka gane yadda nake nufi?
Mm, na gane.
To kaga at least an taimaka wajen tallafawa rayuwar matasa.
Gaskiya ne.
Gaskiya su kansu 'yan kasuwa sai sun tashi tsayin daka 100% saboda an ce shi ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
Kuma matasan nan a cikinmu ba a san wannan me zai zama, wancan me zai zama, tunda an ce mu ne leaders of tomorrow ɗin. Kullum ni wannan magana ina jaddada ta, mu ne shugabannin gobe. To dole mu tabbatar da mu ne shugabannin gobe.
To wane shiri kake na zama shugaban gobe? Wane shiri kai?
To wannan dai gaɓa ce da zan ce gaskiya ban da ta cewa a kanta.
To.
Amma dai muna fatan mu ne shugabannin gobe.
Ko shugaban ƙasa za ka fito ne? Ai an ce wai in kana da kwalin sakandare ma za ka yi ta. Kuma ga ka kai yanzu kana wani mataki ma saura kaɗan ka gama jami'a ko?
Eh, haka ne gaskiya.
Amma wai Abbas, da jami'an kawai karatu ka sa a gaba ko kana wata sana'a?
Gaskiya ba karatu kaɗai na sa a gaba ba.
Da kyau.
Ina sana'a ta. Zan ce tun kan ma na shiga jami'a ina da sana'a ta da nake yi, kuma alhamdulillah gwargwado ko hutu na zo zan yi sana'a ta, zan tsaya in yi mu'amala ta da gogayya ta da duk waɗanda nake yi.
Mm.
In kuma in koma makaranta haka in je in ci gaba da karatu na can ma da abokan karatu da komai, kuma in dawo gida hutu in ci gaba da sabgogina.
Mm. Gaskiya ne.
Sai za ga wasu amma sometimes in na dawo kamar kar in koma, kuma in na je can ɗin ma kamar kar in dawo.
Eh.
To ka gani ko ina ina jin daɗin zaman rayuwata sosai alhamdulillah.
To a wannan ƙadami da ake ciki, wannan rayuwa da muke ciki, da yawan matasa suna raina ƙananan sana'o'i, musamman ku irin ku da kuka yi karatu. Sun fi la'akari da cewa suna zaune lalle lalle sai an ba su aikin gwamnati. Kana da wannan tunanin? Bayan ka gama karatunka ka dawo ka zauna kai sai an baka aikin gwamnati, sai ka samu aikin gwamnati?
Gaskiya ni to kaga ma zan iya ce ma a burina ban da burin aikin gwamnati.
Sai aikin kamfani?
Kawai na fi son in yi aiki na wani karan kaina, sana'a ta in developing ɗinta ta ci gaba.
To tun yanzu ka soma shirya yanda za ka yi?
Insha Allah ina nan da plans ɗina bi iznillah, in dai Allah ya sa komai ya tafi daidai, haka nake buri gaskiya. Idan muka ce kullum za mu tsaya sai an ce aikin gwamnati. Wani sa'in ina zama ni kaina karan kaina in yi tunani in ga wai a state, each and every state, kowace jiha a Najeriya muna da jami'o'i aƙalla ba a ƙasar ba biyu, wata uku, wata har da masu private university masu zaman kansu huɗu, biyar.
Ga kwalejoji.
Ga College of Education, college ma kuma akwai masu digiri, akwai masu NCE, akwai masu diploma. To duk in muka tsaya muka ce wai gwamnati ta ba mu aiki, duba ga iya ajin kuma student mutum nawa ne, jami'ar kuma mutum nawa take yayewa a shekara. To sai ka tsaya ga wai iya wannan in ka ce sai kula da aikin gwamnati, ai kuna wahalar da kanku, kuma kuna wahalar da gwamnati, kuna wahalar da al'umma.
To.
To kaga magana ka ce wai kai relying da aikin gwamnati, gaskiya ba shi ba ne.
Eh.
Ka duba ga little of sana'arka da ka iya. Kawai abin da ake buƙata yanzu a wannan zamanin creativity and innovation, ƙirƙira.
Ƙirƙira.
Duba ga fannin karatunka da kai, meye za ka iya ƙirƙira wanda matsala ce ga al'umma, kai kuma ka kawo maganin ta.
Magani.
Yanzu sai ga Allah ya sa in abincinka a nan yake da sai ka ga kafin a ce me kai ma ka zama ɗaya cikin billionaires entrepreneurs da ake faɗa.
Gaskiya ne.
To ga mu ta la'akari cewa me amfanin ilimi? Ai ilimi an ce fitila ne, haske ne, haskaka maka yake. To ba lallai sai ka je aikin gwamnati ba wai ko office ko aikin kamfani. Kai a karan kanka za ka iya samar da sana'a da kai ma ƙirƙira su ƙarƙashin ka, yauwa, wasu na ci a ƙarƙashin ka.
Me za ka iya ƙirƙira kai ma wasu su zamana suna ƙarƙashin ka. Good.
To ni kullum abin da nake wayar da matasa kenan. Na yi karanci harkar kasuwanci, ka je ka ga ya za a yi kai ma ka tallafa ma ka zama ma wanda ya kawo gyara ga cigaban kasuwancin jihar ka kai da ma ƙasar ka baki ɗaya.
To kaga kamar mu kenan da muka karanci aikin jarida muka buɗe kamfani na kanmu.
To ka gani, ɗan jarida mai zaman kansa. To ka gani wannan kaga abin alfahari ne, zaka ce kai kanka a karan kanka kana alfahari da kanka, a karan kanka kake aiki har da wasu a ƙarƙashin ka.
Tunda shi kanshi ma wanda ya buɗe kamfanin kaga bai taɓa aikin gwamnati ba.
Bai taɓa ba. To ka gani ni irin wannan gaskiya nake so.
Da sana'a sai ya riƙe kuma ya zo ya yi karatun kuma ya zo ya buɗe wannan kamfani, gashi yanzu kuma ana gabatar da shirye-shirye irin wannan a.
Kamfani, to ka gani gaskiya dai kam. To ka gani wannan abin alfahari ne sosai. To irin wannan mu shi muke alfahari da shi ga matasa, mu gani matashi a ce yana riƙe kansa da kansa har ma suna ƙarƙashin sa.
Gaskiya ne.
To ta haka za a samu cigaban, ta haka za a janyo wasu matasa. Misali ni yanzu a ce ina da kamfani. Definitely kaga akwai wasu daga cikin matasa abokaina da na san mun yi gwagwarmaya da su, zan janyo su a jikina mu haɗu mu rufa kai asiri, mu rufa juna asiri. To ban sani ba shi ma wani abokina zai iya kasancewa ya tsinci kanshi a wannan stage ɗin ko level ɗin da ni ma zan zo mu haɗu mu.
Eh.
Tunda ƙwaƙwalwa me aka ce rayuwar nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da different ideas da shawarwari ko in ce a haɗa ku zo dai ku yi amfani ku haɗa ƙwaƙwalwarku da tunaninku duk ku tada wani abu ɗaya ya fi amfani a wannan lokacin.
Haɗa eh haɗa ƙarfi da ƙarfe dai.
Amma da a ce wai mu tsaya mu ta cewa kullum sai gwamnati ta ba mu aiki, sai kamfanonuwa sun ba mu aiki, to ni gaskiya ina ga wannan ƙalubale ne ga matasa. Sai ga ka gama university shekara 2, shekara 3 kana zaune baka da aikin yi, kai ka zama liability ga gida.
To amma Abbas, wannan abu kuna ta kiraye-kiraye ne a makarantar, misali yanzu kana makaranta.
Eh,
Na san kana cikin siyasar makaranta.
gaskiya dai.
To wanda kiraye-kirayen da kuke ku wannan ƙalubale ne kuma a gare ku, ban sani ko kuna yi a matsayinku na shuwagabanni na makaranta. Wane irin kiraye-kiraye kuke da wanda suke shigowa ko kuma wanda ba su kai ku ba aji? A'a, cewa idan suka shigo kar fa su sa karatun nan a gaba, su nemi sana'a da za su dinga yi saboda su rufa kansu asiri ko su hutar da iyayensu. Wasu iyayen nasu ba su da ƙarfin da za su dinga ɗaukar nauyinsu na karatu. In suka yi haka wani irin kuna yin wannan kuwa?
Gaskiya muna yi sosai da sosai. Hasali akwai ma irin programs da ake yi domin ganin su ɗaliban an ƙara musu ƙwarin gwiwa. Za a iya a ɗauko a ce best entrepreneur of the year, a ce ga wannan ko waccan shigo wata jami'a ta yi creating wani abu da yanzu ta zama wani abu ma kafin ta fita jami'a da shi. Ta mallaki wani abu da tana rufa kanta asiri har tana da shago, ko za ka ga a jami'a gashi nan muna da su da dama mata, wata tana da salon, wata na ɗinki, tana talla ma on Instagram, social media. Tun yanzu lokacin da za mu ce duniyar sada zumunta ta
Gaskiya ne. Mu ma kamar nan mu ma ga a channel a shashi eh.
shafin YouTube. To ka gani lokacin da za a ce idan kai wani abu sai ka talla ga duniya, sai ga wasu suna buƙatar wannan kuma abin da kake da shi.
Gaskiya ne.
To a cikin jami'a ma sai ga za ka iya neman kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kana kawo takalma, ni yanzu ɗan Kano misali ina kawo takalma, ina talla a social media, Instagram, Facebook, WhatsApp groups, status ina sawa. Sai ga a nan wasu ma abokanai za su yi ta buƙata, kana kai musu suna siya. Ke kina salon kina yi, to sai aka zo aka ga a shekara wani daga cikin wanda Ya ba da wata muhimmiyar rawa a ɓangaren sana'arsa, za a iya zuwa a karrama ku. To kaga wannan an yi encouraging wasu fa cewa jami'a ba karatu kaɗai aka zo yi ba.
An ba ƙwarin gwiwa ba, ƙwarai kuwa.
To shi yasa kullum muke ƙara tabbatar da ɗalibai, akwai wanda zaka su suke ma sponsoring kansu a makaranta.
Gaskiya ne.
Da yawa ga su muna da su. To kaga inda a ce
To Abbas, kana da bayanai da yawa a bakinka, amma sai dai wannan dai lokaci ba zai bar mu ba.
gaskiya, gaskiya dai kam.
Ban san me za ka ƙarƙare da shi ba a matsayinka na matashi, wane shawara za ka ba matasa ire-irenka masu tasowa ko kuma wannan.
To gaskiya ni kullum, gaskiya ni kullum abin da nake ƙara jaddadawa ga matashi shine na farko, abu na farko da na tsana zan ce maka a matsayin matashi shine shaye-shaye.
Shaye.
Ina takaicin in ga matashi ya faɗa shaye-shaye saboda hanyar ce zan ce rayuwarka ba za ta taɓa amfanar wani ba ko ta amfana. Da ƙyar dai an yi ittifaƙin akasarin waɗannan masu wannan da ƙyar ga rayuwarsu tana amfanar su, tana amfanar su, tana amfanar wasu.
To ta ina zai amfani bayan ya ɓata ta da shaye-shaye?
To ka gani, shi yasa nake ƙalubalantar matasa masu shaye dan Allah mu kawar da wannan gurɓatacciyar ɗabi'a ta shaye-shaye kuma mu yi yaƙi da muggan laifuka a ƙasar nan tamu da ma duniya baki ɗaya. Sannan kuma mu kasance masu jajircewa wajen neman ilimi da ayyukan yi, wato sana'o'i na kanmu, mu dogara da kai.
To masu kallon mu duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu inda muka tattaunawa da Abbas Adam Abbas. Kun ji dai irin bayanan da ya yi. Akwai abubuwa da yawa da zai fito mana da shi tun da dama tun farko na gaya muku ɗan gwagwarmaya ne, ya shiga nan ya fita nan, kuma ɗalibi ne mai shige-shige a harkar rayuwa. Yana da, ina ga tunaninsa ya fi shekarunsa. Ko?
A gaskiya ina.
To shi kenan da ya tsaya, amma a madadin shi da ma dukkanin wanda suka taimaka wajen wannan shiri ya zo gare ku, musamman shi Jamil Lawan, sai Ahmad. Ni shugaban shirin Ahmad Haisan da na shirya kuma na gabatar nake cewa kasance a wani satin.